Mutuncin ku ya sa ilahu ya mutunta halitta, karamcin ku ya sa ya ɗaukaka ta ya zaɓe ta, wadatar ku ta sa yake ta samar da buƙata, yana ba da dukkan rabo ta hannun ku gaba ɗaya. Da sunan Allah muke nufin yayin hijabi, buwaye ka kula na kar da zamto majubi, cikin ƙaunar sai da na koma madalubi, a yi min wani arzikin kamalar wanzajiya. Salati ya wadata har kusanci ya kusanta, ga Ahmadu wannan da shi aminci ya aminta, iyakar dukkan abin da ruhi ya fahimta, a sa'alaye da duk sahabbansa gaba ɗaya. Ina so na rubuta martabar na na Batulu cikin wasu yan baitukan yabo masu su'alu. Idan ka nufa rabba sai na gane ikililu, carakin na jamal huda ya mai da dare safiya. Ina wata mai ɗaukaka a kowane tarihi, da ƙadarin ta ya kai yana ta matani ko sharhi. Abinci kai sinadi ko da ifi da sahihi, a amsar ku da tamu babu ce ke rufe kwalliya. Batula ce ga masu sallah da salati, Batula aminci ga haihuwa har da wafati, Batula ke bi a samu sirri da sabati, a ce mata ɗahira, a ce mata yardar jiya. Ana mulkar duniya a dace a kiyama, ana samun ɗaukaka a kare da salama, ana iya yin arziki a zarce da karama, idan sa hannunta ne a lamarinka gaba ɗaya. Idan ta amince wa ɗan adam sai ya buwaya, idan ta mutunta ka ka haye mama inaya, idan Zahara ta so ka duniya ta yi ta biyayya, kana sama ka sha gaban halitta baki ɗaya. Shafi'a shafa'atu sharifa sharafin shurafa'u, sa'adatu sa'ar isa sarautar su'ada'u, malika makomar mamallakar ran kurama'u, idan ga hanyar ta to a kaucewa hayaniya. Ana maganar shugaba ga matan aljanna, iyakar girman abin da Allah ya nuna, a mata ta biyun ta babu ko da an auna, mukamin ta daban da nasu ita ce wanzajiya. Tana yin wata rayuwa irin ta mahaifinta, da kallo ɗaya ta kaidanta sosai karabauta. Idan ta ga dama ta canja mulki da sarauta, da haskenta da nasa sun haɗe maka shiryayya. Isar ta daban ce abun akwai ban mamaki, jamala ta shige cikin jalala ta yi aiki, ta baiwar bauta rabo ta shafar da shariki, ta jallin sakaful kamali ne ke mata kwalliya. Kulawar Allah sanin ta sai masu sa'ada, mutuncin daga mai ado da kalma ta shahada, suna aje girman su ne su duka wa shahida, su ce mata labbaiki sayyida ga mu gaba ɗaya. Suna yin wata gaisuwa da neman alkhairi, tana yi musu lamuni da sirrin asirari, ta daɗa ba su mutuntaka ta nurin lanuwari, cikin haƙu da aina kunja aikin kamammiya. A nan za ka ji har suna suna ba ta kirari, suna sannu mahaifiyar sharifai da sururi, suna yin wata sallamar isa al'abrari, da mimul mulkil malaziba a rufe gaskiya. Ina ma muka sanda za ta amsa musu Zahara, ta ce musu labbaikum. Ina ma mu ji zantukanta da ilahu ya tsara, da sirrin sadaikum. Ina ma muga wanda za ta nuna da ishara, mu yi masa bai'a a take daga ranmu gaba ɗaya. Sura kamar Saiti tana wani sheki da walwali kowane minti, tana sauya sufa cikin salon ahalil baiti, tana yin wani tarzazi na hasken malakuti, tana feshin walƙiya da ƙamshin hadarati, tana yin wani falfali kamar wani yakuti. Halarto daidai zaman ta ko yadda ta zauna, ka hangi irin sitirar ta komai an auna. Tuno kambun kan ta, kalli zoben ta kazana, mahango madarar farin idanun ta mu nuna. Farin yayi fari, bakin sidik ne sun zauna. Muƙaddara gashin girar ta, wayo Allah na, da tsaiwar hanci irin na annabi za ka tuna. Idan ta yi wani murmushi to ya ka ga bakinta, da hasken da yake fita ya nuna shiryarta, kamar an dasa kankarar ruwa a haƙoranta, tana zuba kamshi idan ta furta kalamanta. Kai kai ka kai, ana maganar binta kurin sai da ɗan uwa ka gana halartota, ka hango wata kwalliya da fuska zagayayya, da haifa wanzajiya, kamala zaɓaɓɓiya, jamala rayayya, da suraren zatsiya, da murya shiryayya, washirya tsararriya, da tafiya kamammiya. Da first lady zan kira ta yau ba na tamful, da silent face ɗinta wanda ke ɗaukan dimple. Gwana a gurin kwalliya kuce very simple, ina ma muga kwalliyar halitta baki ɗaya. Tula mun taciya ayi mana maula tuku kuke babbar harka, ku zo mana daidai da yadda ruhi ke ɗauka. Ku ba mu da hannun ku sai ida ba ma shakka, da ku muka saba akan ku ba ma rufe gaskiya. Sura kamammiya, fuska rantsatsiya,